Alhamdulillah jama'a, mu ƙara yi wa Allah godiya, sannan kuma mu yi wa ƙasar China godiya sosai, saboda a yau ɗinnan ta ga rashin imani da rashin mutunci da kuma rashin tausayi da ya ƙare akan ƙasar mamaya, inda take kai manya-manyan hare-hare akan Falastinawa. Ta fito ta yi wa ƙasar mamaya jan kunne sosai. Idan ba ku manta ba, cikin 'yan kwanakin nan ƙasar mamaya ta mai da hare-harenta irin na da, wanda a yanzu haka ƙasar mamaya kai hare-hare take babu dare babu rana. Bayan kai wa 'yan gudun hijira hare-hare, sannan kuma duk wani abin da aka tabbatar da cewa na more rayuwa ne wanda aka gina wa Falastinawa, wanda aka zo aka ɗan gyaggyara shi, ga baki ɗaya ƙasar mamaya ta lalata shi. Akwai matatar tace ruwa wanda Falastinawa suke sha, ƙasar mamaya ta ruguza shi. Akwai guraren ajiye abinci, rumbunan abinci, ƙasar mamaya ta bi shi ga baki ɗaya, ta rugurguza shi ga baki ɗaya. Ƙasar mamaya bata tsaya a nan ba, tana bi kuma tana ci gaba da mamaya a yankin West Bank da kuma wasu yankuna na kudancin Jordan a ƙasar mamaya ga baki ɗaya. Nan take ƙasar, ganin yadda duniya ta yi shiru, ba a ma maganar ƙasar mamaya a cikin 'yan kwanakin nan, ga baki ɗaya hankalin duniya ya ɗauke akan tsakanin Iran da American, tsakanin Turkiyya da ƙasar mamaya. Nan kuma ƙasar mamaya tana ta mamaya, tana ta kora a wani gefe, har an hango Benjamin Netanyahu yana yi wa 'yan ƙasarsa alƙawari su sha kurumin su, kwanan nan za su yi babban hijira, ko kuma ce kwanan nan mutanen su, wasu yankuna na mutanen su za su tashi za su koma cikin Falastin, saboda yayi wa 'yan ƙasarsa alƙawarin cewa kwanan nan zai ƙwace, zai gyara Falastin, zai kashe mutanen da suke ciki, sannan kuma zai je ya gina ta, sannan kuma zai ebi sauran mutane su koma asalin ƙasarsu, inda ya fito ya tabbatar da bayanansa. Bayanansa ke da waya da ke da wahala. Muka hango shugaban ƙasar China inda ya fito ya ja wa ƙasar mamaya kunne akan cewa ta shiga taitayinta, abin da ya fi cancanta da kuma sauƙi a tattare da ita shine dole ne fa a zauna a tsaga ƙasar Falastin, ko kuma ce dole ne ƙasar mamaya ta fice ta bar ƙasar Falastin, ba wai maganar mamaya da kuma kashe Falastinawa ba. Daidai lokacin da duniya hankalinta ya ɗauke, aka hango ƙasar China, a shugaban ƙasar China yana ƙara tabbatarwa da Netanyahu cewa dole ne fa ya janye, kuma dole ne ya saurara, kuma dole ne ya tsagaita, saboda a yanzu haka ana cikin hali na tsagaita wuta wanda shi bai gani ba, amma duk da haka yake kai mugayen hare-hare, yake kashe mutane. To duk abin da yake yi suna kallo. Sannan fa ba fa rabuwa suka yi da shi fa, ba rabuwa suka yi da shi ba. Sannan suna masu ƙara ja masa kunne da jaddada masa cewa a ƙasa biyu, a wato ƙasar Falastin, fidda ƙasar Falastin da kuma ƙyale ta shine mafita a tattare da ƙasar mamaya. Idan kuma ta ce ba haka ba fa, to fa ba za su sa ido a ci gaba da kashe yara ƙanana ba, sannan kuma da lalata abubuwan more rayuwa a daidai lokacin da aka zambace su, aka yaudare su, aka zo da maganar sulhu, suka ajiye makamansu, aka yaudare su, kuma a yanzu suka dawo suke ta ci gaba da kashe su da kuma yi musu mamaya, inda ƙasar China ta ce ba za ta sa ido ta bari ta gani ƙasar mamaya ta ci gaba da wannan ba. To wannan abin ya mun daɗi sosai, yanda ga ƙasashen musulmai, ga ƙasashen Larabawa, ga sauran ƙasashe nan ga baki ɗaya an ɗauke hankali ta wani guri gaba.
Gwamnatin ƙasar Birtaniya ta ayyana wani sabon mataki, lamarin da ya sanya aka sanya ayoyin tambaya a duniya. Shin ko wannan na nufin cewa gwamnatin kai tsaye tana adawa da wanzuwar addinin Musulunci a faɗin ƙasar? Wani sabon shirin gwamnatin Birtaniya ya jawo hankalin jama'a a sassan duniya, inda aka nemi al'ummar musulmi a faɗin ƙasar da su rage ruwan da suke amfani da shi, musamman a lokutan gabatar da ibadar alwala. Wannan shiri kai tsaye ya buƙaci al'ummar musulmi da su dinga amfani da ruwan da bai gaza lita 1 ba a lokacin alwala, maimakon a dinga sakin famfo kai tsaye a kowane lokaci. Sai dai wannan shiri ya kasance gwaji ne tsakanin ƙungiyoyin al'ummar musulmi masu rayuwa a Birtaniya da kuma waɗansu ƙungiyoyi da ke nufin cewa a taƙaita amfani da ruwa, ma'ana taken shirin Waterwise. Shirin mai taken Reviving the Sunnah ya haɗa kai da masallacin Cambridge Central Mosque tare da waɗansu masu ruwa da tsaki da nufin hana al'ummar musulmi ɓarnata ruwa a lokacin gabatar da alwala. Cewar masu gudanar da wannan shiri, barin famfo a kunne yayin da ake alwala na nufin almubazzaranci da ruwa, yayin da rage adadin da ake amfani da shi zuwa lita 1 ka iya ceto yadda ake amfani da ruwa a tsarin gabatar da alwala a masallatai. Masu gabatar da wannan kamfen ɗin sun alakanta abin da koyarwar sunna, inda suka bayyana cewa rashin ɓarnar ruwa na da alaƙa da tsarin addinin Musulunci tare da kare almubazzaranci. Wannan shiri kai tsaye yana ƙarfafawa al'umma gwiwa akan su rage famfo lokacin da suke gabatar da alwala, ko kuma su rage adadin ruwan da suke amfani da shi a yawancin lokuta. Abin tambayar dai a halin yanzu shine, wannan shiri zai taimaka gurin cimma muradan da ake buƙata, ko ko dai akwai alamun lauje a cikin naɗi? Me ra'ayinka?
An yanka ta tashi bayan ikirarin da shugaba Trump na Amurka ya yi cewa yanzu jirage za su iya wucewa ta mashigan Hormuz, kowa ya zo ya wuce. Rundunar sojan ruwan Amurka ta gaya masa cewa an cire duka nakiyoyin da ke Strait of Hormuz. Ta tabbata ƙarya yake yi.
Ko dai an ba shi bayani wanda ba haka ba. Wato ma'aikatan yaƙi na Amurka ta fito ta faɗi wannan maganan cewa har yanzu fa da nakiyoyi a ruwan nan. Sannan bayanan da muke samu yau, gashi nan na sa muku. Wasu ƙasashe na yankin Gabas ta Tsakiya, ƙawayen Amurka, sun gaya ma shugaba Trump maganan da ka faɗa ba gaskiya ba ne. A yanzu haka akwai nakiyoyi a mashigan Hormuz. Shine gaskiyan magana. So bayan wannan bayanin sai ƙaramin ministan harkokin wajen ƙasar Iran, Kazim Gharibabadi, ya fito yake bayani na musamman, aka yi press conference, wato taron manema labarai, akan maganan wa'annan bama-baman na teku. Ƙasar Iran ta ce ita ta san inda wa'annan bama-baman suke a teku. Ta ce maganan shugaba Trump na cewa an kwashe nakiyoyi a teku ƙarya ne. Kazim ya ci gaba da cewa a aikin da za a yi na kwashe nakiyoyin nan sai ya kai kwana 30 zuwa 60. Sannan wasu nakiyoyin fa a ƙarƙashin teku sun kai mita 30 zuwa mita 60 a ƙasa. Sannan again, a tsarin da Iran ta yi, duk wani ɓangare na mashigan Hormuz ta dasa nakiya a kai. Ko dai ka bi ta inda ta tsara ka bi, ko kuma ka samu matsala, babu ruwanta. Ta ce kuma duk wani jirgi na ruwa na wata ƙasa ko ma na waye da ya bi inda ya ga dama, jirgin nan ya fashe, to babu ruwanta. Saboda haka a tsarin da suka yi yanzu, dole ko dai duniya ta amince ko ta bari. Sun riga sun zauna da ƙasar Oman, an yi yarjejeniya na hanyoyin da za a bi a mashigan Hormuz. Daga cikin yarjejeniyan, dole sai an biya kuɗi sannan za a wuce ta mashigan Hormuz. Oman ta amince, Iran ta amince. Shiga mashigan Hormuz, in za ka shigo, za ka shigo ta hanyar Iran ne. In za ka fita, ta hanyar Oman. Amma in ma za ka fita ta hanyar Oman ne, amma Iran ita za ta bincike ka, za ta tabbatar ka fita lafiya. Saboda haka a ziyarar da shi kanshi shugaban hafsa hafsoshin ƙasar Pakistan ya kai Iran akan buɗe mashigan Hormuz, Iran ta ce ta gode da ziyarar shi da komai, ta ji saƙon da Amurka ta faɗa, amma za su buɗe mashigan Hormuz, amma sai an bi yanda Oman da Iran ɗin ta ce. Saboda wannan hanyar mallakin ƙasashensu ne halattacce, ba wai ruwaye ba ne na duniya. Da inda ruwaye ne na duniya, da ba haka za a yi ba. Akwai ƙa'ida da mita da aka sa daga bakin iyakan ƙasa zuwa cikin teku, mallakin kowace ƙasa. Mashigan Hormuz ko sai ya faɗo mallakin Oman ne da Iran, kuma kusan kashi 70 zuwa 80 na Iran ne. To saboda haka a tsarin yanzu, ga yanan nasu sa muku bayanin Kazim Gharibabadi, ya yi bayani sosai a press conference ɗin cewa dole Amurka sai ta bi yanda ake so. Kuma a yarjejeniyan buɗe mashigan Hormuz ɗin dole zai kasance ne a tsari na ƙasar Iran, ba fa na Amurka ba. Kuma Iran ita ne za ta yi controlling ɗin wa'innan wuraren, ba Amurka ba. Saboda haka duk wani magana kowa ma ya ƙyale shi, ya share shi, bai da wani amfani, kuma ba za su amince da duk wani surutai ko maganganu ba daga ƙasar Amurka. Kuma barazana a shirye suke, daman sun saba, kuma ba su tsoron Amurka, ba su tsoron duk wata ƙasa, kuma duk abin da wani zai yi a shirye suke. Yake cewa ko maganan da shugaba Trump yake yi na cewa shugaban addini na ƙasar Iran yana nan lafiya. Kazim yake cewa ƙasar Iran ta fahimci suna so ne sai sun san inda yake. To amma su sani lafiyan shugaban addini na ƙasar Iran, lafiyan shi ƙalau. Nan ma ya ce maganan da shugaba Trump yake cewa akwai inda ya ji ciwo a kafan dama ko na hagu ko a kafa, duk ƙarya ne. Shi ya sa ma ƙasar Iran ta sa bidiyonsa a Press TV, Al-Mayadeen English da wasu kafofi da dama sun sa wa innan bidiyoyin yana ba ma mutane karatu, lafiyan shi ƙalau. To, kun ji bayani. Me za ku ce akan wannan bayanin da na yi da sharhin da na yi? Ma da comment section.
Hab, wallahi Jamhuriyar Musulunci ta zama super power. Mutanen nan sun gudu ga baki ɗayansu, wallahi sun gudu. Sakatare department ne Marco Rubio ke fito ke magana cewa su yanzu ba su ma da planning ɗin komawa yaƙi sai an gama zaɓe.
Suna da assurance za su koma yaƙi, amma ba yanzu ba, sai an gama zaɓe. Midterm election yanzu da ke kwana 60 mai zuwa. Yanzu muna wani wata? Muna August, wannan September, October, November, nan da kwana kusan 90 masu zuwa za a yi midterm election, wanda a nan ne in aka cimma 'yan majalisu, aka kifar da 'yan majalisar Republican da yawan su, ko aka baki ɗaya Democrat suka zo su karɓi rabin majalisu da 'yan motsi haka, ina tenure Trump ta zo ƙarshe, saboda Democrat sun ɗau alwashin cewa ba sai sun yaƙi Trump ba, sai sun sauke shi. Kuma kafin sauke shi sun fara mai wulaƙancin da ba a taɓa wulaƙancin da suka yi mai a baya lokacin tenuwarsa ta farko. Bai taɓa ga ba zai wannan wulaƙancin da aka yi mai kalilan in ka haɗa shi wulaƙancin da za su yi masa, saboda an kai su makwara 'yan Democrat wannan kan. Kaɗan daga cikin abubuwan da za su yi masa, sai dai kuma matsalar in sun sauke shi, wannan mataimakin sa JD Vance shine zai hau, ba wai zaɓen za a canja ba. Su da zaɓe a America sai 2028 shine case ɗin, sai an yi na Najeriya da shekara ɗaya sannan za a yi nasu, shine bambanci. Amma shekara mai zuwa shine shekarar campaign ɗinsu. Kuma in da ba su dakatar da yaƙi na har abada ba, kada ma su sake su koma yaƙi a lokacin campaign. Kun ga alamun ba za ma su ƙara koma yaƙi ba. Wannan kurin abin za su yi ta jan shi ne ta nuna kamar suna da ƙarfi za su aikata yaƙi, tafi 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 shikenan. Saboda akwai raɗe da nake ji, saboda na ga sources ne wanda na ji suna magana cewa an cimma matsaya tsakanin Amurka da Jamhuriyar Musulunci. To ban yarda da labarin ba, shi sa ban ma rahoto shi ba, amma sun nuna alamu sun nuna cewa Amurka suna nan za su cimma matsaya tsakanin Jamhuriyar Musulunci da Amurka a dakatar da yaƙin nan gaba ɗaya. Amma abin da suka fi focusing shine ta da za a buɗe mashigar Hormuz. Kurin burinta a buɗe mashigar Hormuz. Shi kuma Trump yana magana cewa shi Hormuz a buɗe yake. Kun ga it means wannan maganar tashi gabaki ɗaya ma ya rasa kan wanne ne gaskiya, wanne ne ƙarya. To kana so a buɗe Hormuz, kullum kana cewa Hormuz a buɗe yake. Yanzu ma wai ya ciccire duk bama mai mining da aka sa a cikin ruwa, jirage zai wuce. Kuma yana ikirarin cewa sun sha raka dubban jiraguna su fice ta cikin Hormuz. Yadda aka zan ba shi da hankali. To in dai har kana irin haka, me za ka damuwa a buɗe Hormuz? Shine ai har yanzu abin da gwamnati take insisting kenan, a buɗe Hormuz, a buɗe Hormuz. Amma shi kuma ya dinga kira a shafinsa na Twitter, a shafinsa na Truth Social, wai kullum Hormuz a buɗe yake, suna raka jirage. To in dai kuna haka, kwakura mana, ba sai an buɗe shi ba. Ita kuma Jamhuriyar Musulunci ta ce ita babu jirgin da ya sai wuce fa ba tare da ikonta ba, ba tare da izinin ta ba, a rubuce ta kuwa. Munafukan ƙasashe kuma har da Amurka da ƙasar 'yar mamaya, su an kore su ma na har abada ba za su ƙara wucewa ta wannan Hormuz ba, ko da a ce an sulhunta. Wannan a ƙa'ide yake, a doka yake. Sai dai in dole sun cire ka baki ɗaya takunkumin da suka sa mata a tarihi, shine zai kawo ƙarshen su ma takunkumin da Jamhuriyar Musulunci ta sa musu. Don haka mu ci gaba da addu'a, zaman lafiya shine komai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, barkanmu da wannan lokacin. Oga Tariff Oga Sanction ya ce cewa wannan yarjejeniyan ko sa hannu da suka yi na Mecca Agreement, wannan unilateral da Turkey, Pakistan da Saudiya, ya ce abu ne mai kyau, abu ne wanda yake abun sha'awa, amma abun haushi shine ba su kira su ba, su ƙasar su kenan ta zo ta shiga cikin wannan abun nan. Ku rubuta mini a ƙasa me shi hakan yake ni kuna ga ya kamata su kira shi. Oga Tariff Oga Sanction ya ce cewa yaƙi da Jamhuriyar Musulunci ya kawo ƙarshe ko ya kai ƙarshe, amma su sani ya zama dole dole don Allah su buɗe Strait of Hormuz. Yaƙi bai kai ƙarshe ba, ka ce baka yarda su samu wannan makamin ba, to ka je ka ɗauki makamashin makamin mana, ko ka je ka buɗe Strait of Hormuz. Ina kaduranmu jahilai na nan yankin namu da ke kuwa suna yaba Oga Tariff Oga Sanction? Shi ya faɗa da bakin shi, yaƙi ya kawo ƙarshe, amma a buɗe Strait of Hormuz. Me yasa yake bin ƙasashe su shiga ciki a buɗe, bai son a yi zaɓe ba a buɗe wannan wurin ba? Don gane wani jirgi a ruwan Strait of Hormuz mai ɗauke da ɗanyen mai, wanda ya je bi umarnin da Oga Tariff Oga Sanction ya faɗi cewa wai duka sun kwashe wayannan bama-baman, wasu kuma sun tata da su, yanzu ruwan Strait of Hormuz buɗe yake, ba matsala mutum su bi. To jirgin ya bi ya kama da wuta don ya bugi wani bom ɗin da aka ajiye a ciki. Ku rubuta mini laihin wane ne? Laihin Oga Tariff ne ko laihin direban ne? Mun hango Baba Vladimir Putin yana magana akan cewa sun samu yarjejeniya da sa hannu na magana harkar nukiliya da ƙasar Jamhuriyar Musulunci, kuma an biya ba bashi. Saboda haka wanga abu ne wanda yake abun farin ciki da abun nasara wanda suka kula da su da ƙasar Jamhuriyar Musulunci.
Ka rubuta mini a ƙasa ka ji daɗin wannan abun ko kai ma baka ji ba. So jama'a, kun ji yadda abubuwan suke tafiya. Jamhuriyar Musulunci da Baba Vladimir Putin sun sa hannuwa akan maganan nukiliya, kuma ƙasar wasan ɗan kwaikwayo tana nan tana ɗiban wuta, yayin da muka hango an yi wani girgizan ƙasa, wani flood ya taɓa Nepal wadda suke makwataka da ƙasar Xi Jinping, China kenan. Yayin da kuma muka gani cewa tsakankanin Lebanon, Gaza da haramtacciyar ƙasar mamaya, haramtacciyar ƙasar mamaya na nan na taɓa wayan ga wuraren. A Turkey kuma tana nan tana ta ƙara kawo kayan yaƙin ta a ƙasar Syria. Bab al-Mandab ma yana nan kulle, wasu ƙasashe ke bi, wasu ƙasashe kuma sun haramta musu bin su. Strait of Hormuz kuma still yana kulle shi ma, sai wanda ya bi umarnin abubuwan da aka ce zai iya bi. So jama'a, so far so good. Abin da nake da shi kenan. Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya biya mana bukatunmu na alheri. Na gode.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da saduwa a cikin wannan safiya wanda shike a 26 ga watan 8 2026. Kamar da kuka sani cewa siyasa ta ɗau zafi, INEC ta sanar da cewa a ci gaba da kamfen kuma har ya zuwa lokacin da za a yi zaɓe. Da rally da kamfen kuma zai ɗauki lokaci, kuma har ya zuwa yanzu ana da wa'ansu watanni guda 4, wanda kuma ana ganin cewa ya kamata ko ɗan takara da zai fito ya zo ya tallata hajarsa domin a gani waye cancanta, waye zaɓa. Sai dai har yanzu kuma akwai abin da ke faruwa a cikin talaka, wanda talaka sun nuna 100% ba sa buƙatan su zaɓi wannan mulki take ci yanzu, domin wa'ansu abubuwa da suke goya baya. A nan shekaran jiya nan zuwa jiya kuna kallon abin da ya faru a Sokoto, wanda ya fito wani malami a masallaci ya fito yana goyon bayan a zaɓa Tinubu, a daidai lokacin da kuma mutane suka hankaɗo shi waje suka ce ba sa buƙata. Yanzu dai ya kai da cewa a malaman masu raba kashi biyu, a duk lokacin da ake ganin wasu suna goyon bayan wannan gwamnati mai ci yanzu, wasu kuma suka ce babu ruwansu da wannan, saboda a baya sun yi ba su ji daɗi ba kuma ya ja musu bakin jini. Saboda haka dole su biyo su bi tsagin da gaskiya take kuma su goyi bayan talaka. Abin talaka suke so shi ma shi suke so. A daidai gefe guda kuma an ga wannan fitaccen malamin, wato Malam Yusuf Asadu Sunna, shi ma yayi wani magana wanda yana ganin cewa gara a ce gwamnatin yanzu ta ƙara wucewa da zaɓa wata sabon gwamnati, wanda mutane suka fito suna Allah wadai da wa'annan kalamai, har suka ce ma ai suna ganin kamar yadda ya kalaman nan shi ma babu bambancin shi da Rarara da ya fito yake cewa a ƙara wannan zaɓen wannan gwamnati. A daidai gefe guda kuma kun ga cewa ana ta kai ruwa rana tsakanin mai neman kujera yanzu, wato Tinubu, da wanda ke kan kujera Bola Ahmad Tinubu, da kuma mai neman kujeran, wato Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa na lokacin Atiku, lokacin Obasanjo, wanda kuma akan abin da ke kai ruwa rana shine akan tallafi. Kuma shi Atiku yayi bayanin cewa yadda zai dawo tallafin man fetur ba tare da an sha wahala ba, kuma ba tare da tattalin arziki yayi ƙasa ba. A dai lokacin da talaka suke cewa ko ma ya ce zai dawo ko bai dawo da shi ba, shi za su zaɓa kuma ba za su yi gwamnatin APC ba har gaba. Babu gefe gefe guda kuma suna ta magana cewa tun mulki ta hau wajen shekaru 15 ke 2015, tunda ta hau mulki har yanzu ba a samu wani ci gaba, sai dai koma baya tunda APC ta hau, domin a mutane talaka sun shiga cikin kakani, sun shiga wahalar ba su taɓa sha ba tunda aka halicci Najeriya. A daidai gefe guda kuma suna ganin cewa a'a, abin da ke faruwa shugaban ƙasan yana so ya sha na arziki, amma wanda suke tare da shi suka yi babake da shi shine suka hana shi abin arziki, ko kuma gwamnoni da ya sake jikin shi da su yana ganin cewa za su kawo mai ƙuri'a, sannan ya dinga tura musu kuɗi, su kuma gwamnonin ma a jihar su ba za su iya kataɓus ba, wanda kuma ana ganin ma mutanen su in dai ka jam'iyyar APC ne, ana ganin cewa wannan za a mai kan uwa da wabi ne, babu wanda zai iya koma kan wannan mulki in dai shi dan APC ne. To wa'annan abubuwa ne da suke faruwa cikin gida da waje, amma kuma ainihin abubuwan da suke faruwa dangane da abin siyasa, an ga abubuwan da suke faruwa a Kano shi ma a gefe guda, duk dai wa'ansu jam'iyyoyi da suke goyon bayan wannan gwamnati mai ci yanzu, a mutane ba sa son ta kuma ba sa tare da shi. A duk lokacin da shi ma Peter Obi ya fito ke cewa maganar dawo da tallafin mai fa da Atiku ke cewa fa to dawo da tattalin arziki baya ne, kuma idan ya ce zai dawo da shi, to gaskiya wa'annan abu ne wanda babu tsari. A duk lokacin da talaka kuma su suna ganin cewa duk wanda ma ya ce yanzu zai ja da Atiku, su ma ba sa tare da shi. Wannan shine halin da ake ciki. Sai dai kuma har yanzu ana ci gaba da ansan korafe-korafe kuma da shawarwari a dangane da mutane masu sauraro ko ma ta social media ne, shin ya suke ganin wannan al'amari idan Tinubu ya ce in aka da tattalin arziki, a cewa tattalin arziki zai kasa, ina aka janye tallafin mai? A duk lokacin da kuma Atiku ke ganin cewa a da tallafin mai ɗin nan shine zai kai Najeriya tudun mun tsira. Amma su masu sauraro da masu kallo, shin me kuke gani kuma menene ra'ayinku dangane da wa'annan musayan kalamai da ake yi? A daidai gefe guda fa kada ku manta, ana ganin cewa a jihar Neja an kwashe mutane sun kai 100 ko 600, wanda kuma a gefe guda nan tun take Tinubu ya ba da cewa a dawo da mutanen da aka sace su jihar Neja daga jihar Neja, wanda kuma mutane suna ganin cewa me yasa tun a baya duk mutanen da aka sace bai buɗe baki magana ba, sai yanzu da ya ga an buɗe bakin Campaign sannan dan a ce yana yin wani abu, duk da haka ba za su zaɓe shi ba. Ko ya ƙara ma'aikata kuɗi ko bai ƙara ba, su ba za su zaɓe shi ba, saboda sun ji a jika, kuma akwai wa'ansu plan da suka san yana da shi a ƙasa, wanda idan har suka zaɓe shi, to idan ya kuma wahalar da aka sha a baya sai ta ninninka. Wannan su ne dangane da abin da suke faruwa a halin yanzu. Nan da an jima kuma insha Allah rabbi za mu kawo muku sauran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne naku dai Idris Haruna Mai Nama Faladan nake cewa a huta lafiya.
Shugaba Tinubu ya ce Hausawan arewacin Najeriya mutane ne masu kishin ƙasa, sannan kuma masu son haɗin kan ƙasa. Mu kuma Hausawa 'yan arewacin Najeriya mun ce shugaba Tinubu yana gudanar da mulkin shi cikin nuna bambanci da wariya da ƙabilanci. Ga dalilai na kamar haka. Bayan duka yabon da shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya akan ranar Hausa da kuma Hausawa da kan al'umma arewacin Najeriya, mu kuma mun ce ƙabilanci da wariya sannan kuma da bambanci yake nunawa a mulkin shi. Idan dai har mu ne mutanen da muke son haɗin kan ƙasa, mutanen da muke son ci gaban ƙasa, mutanen da muka yi aiki tukuru domin tabbatar da ƙasa Najeriya da mulkin demokuraɗiyya, to tabbas ya kamata a ce mu ne muka fi kowa kaso mai tsoka a cikin gwamnati, sannan kuma a cikin abubuwa da suka shafi shugabanci a Najeriya, saboda mu ne mutanen da muka fi kowa yawa, mu ne mutanen da muka fi kowa girman ƙasa, sa'an nan kuma mu ne muka fi kowa ba da gudunmuwa yayin kafa kowace irin gwamnati, ko gwamnatin farar hula ko gwamnatin mulkin soja. Babu wanda ya fi mu ba da gudunmuwa, a je a bincika tarihi. To amma me yasa ita majalisar tarayya take zama the symbol of democracy, ko kuma a ce wata alama ta tabbatar da demokuraɗiyya a ƙasa, wato ita ce zauren majalisar tarayya? Me yasa lokacin da Bahaushe dan arewa yake neman kujerar shugabantar wannan majalisa, shugaba Tinubu ya kasa ya tsare da mutanen shi akan cewa ba zai kai ba, wato ba za a tabbatar da shi a matsayin zaɓen shugaban tarayya ba? Me yasa bai ba Bahaushe shugaban hukumar 'yan sanda ba? Me yasa bai ba Bahaushe shugaban rundunar sojoji ba? Me yasa bai ba Bahaushe shugaban hukumar DSS da EFCC ba? Me yasa bai ba Bahaushe shugaban hukumar tattara kuɗaɗen haraji ba? Me yasa bai ba Bahaushe shugaban bankin ƙasa ba? Me yasa bai ba Bahaushe manya-manyan shugabanni a manya-manyan hukumomin gwamnati da hukumomin demokuraɗiyya da hukumomin da suke tabbatar da haɗin kai da ci gaban ƙasa ba? Me yasa bai ba Bahaushe sakataren gwamnati ba? Dalili kuma shine kabilanci da bambanci da nuna wariya. Yabon shugaba Tinubu akan Hausawa da mutanen arewacin Najeriya ba zai canza danniya da ake ma al'ummar arewacin Najeriya ba a cikin wannan mulki, kuma ba zai hana al'ummar arewacin Najeriya su nuna hushinsu da ramako ba ta hanyar zuba ƙuri'unsu ga wanda suke tsammanin zai ɗauke su a matsayin mutum. Tabbas babu wani mutum wanda zai tabbatar da demokuraɗiyya da kuma ci gaban demokuraɗiyya da wanzar da mulkin demokuraɗiyya a Najeriya ba tare da malam Bahaushe ba, ko kuma ba tare da arewacin Najeriya ba. Mu Allah ya ba yawa, mu Allah ya ba ƙarfi, sannan mu Allah ya ba fikira ta siyasa. Suna na John Tik, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Allah ya samu dace na.
Lillahi, jama'a, ku ga wata mummunar ambaliya da aka samu yau a ƙasar China. Wannan ambaliyar ana ikirarin cewa a cikin awa ɗaya ta yi hallaka dubunnan mutane, ba fa ɗaruruwa ba, dubunnai. Wata mahaukaciyar ambaliya aka samu wadda take gudu da kuma wartar gidaje da kuma wartar gadodi, wadda ta faru ne a yau yau ɗin nan a cikin 'yan sakanni kaɗan, wanda ba a taɓa tunanin cewa wannan ambaliyar za ta faru ba. Ba a taɓa tunani ba, sannan kuma ba a taɓa kawowa cewa za a same ta ba. Amma cikin ikon Allah, a cikin ikon Allah, a cikin 'yan sakwanni, 'yan mintuna, lokaci ɗaya ta mamaye wasu yankuna a ƙasar China, wanda za ku gani take ruguza gini yadda kuka san kwalaye. Kuma wannan ambaliya an ce ba iya China kaɗai ba, akwai Nepal, akwai Nepal, kusan ƙasashe uku aka ambata wanda suke bakin boda da China, wanda aka ce duk abin ya shafe su, ko mummunar ɓanna ta yi. Ku dai duba ku gani, gini iya gini, jama'a iya jama'a, ba su taɓa tunani ba, su yi aune ba, lokaci ɗaya kawai an shafe rayuwarsu, an shafe su, sun tafi kenan har abada. Ina burin duniya, ina abubuwan duniya? Amma muna nan muna rayuwa, ba ma tunanin cewa yau mu ne, gobe ba mu bane. Wannan abin ya isa izina ga mutane, kuma ya isa izina ga azzalumai Najeriya. Mun yanzu irin wannan ambaliyar da ce za ta zo Abuja ma ta shafe mana azzaluman shugabannin nan, Alkur'an murna za mu yi. Wallahi Allah da zai kawo ta Abuja, murna za mu yi wallahi. Wanda su ba sa tunanin mutuwa kuma ba sa tunanin gobe. Lokaci ɗaya kawai ga gine-ginen ya fi, wallahi gine-ginen da ta shafe ya, ina ga ko a Abuja babu irin wannan gine-ginen da gadodi da komai. Lokaci ɗaya, yadda kuka san kiyashi haka take bin gidaje, take bin kan mutane. Wasu ma kan ka ankara, kafin ka fita ka bar gida, ta riga ta same ka, ta gama da kai. Gadodi kan watsi take da su, tana fulli da su.
Har yanzu ba wai maganar ceto ake yi ba, maganar a samu a dakatar da ita ake yi. Amma tana nan tana ta cin manya-manyan garuruwa, tana ta cin ƙauyuka, tana ta cin gurare da dama. Ana cewa ga ta nan, ga ta nan, kawai sai dai ka wayi gari ga ta nan ta zo gidanka. Ta laƙume rayuka fiye da yadda kuke tunani, sama da mutum dubunnai, ba wai maganar ɗaruruwa ba, dubunnai. Kuma ba zato ba tsammani Allah ya kawo ta a daidai lokacin da mutane suke cikin sha'aninsu, suke cikin abubuwansu a cikin kwanciyar hankali. Ubangiji Allah sa mu gama da duniya lafiya, Allah sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah sa irin wannan abubuwan ya zama izina ga azzalumai.
Sai da Allah, Dr. Ahmad Lawan yana da hannu dumu-dumu wajen yaɗuwar cutar ciwon ƙoda a Gashuwa. Dalili na shine, ina kuɗin da federal gwamnati ta cire naira biliyan 6 don a kawo ma al'ummar Gashuwa ruwa, a kawo masa tsaftataccen ruwa, inda a kullum za a iya samun lita miliyan 3, aƙalla mutum miliyan 1 za su amfana da wannan ruwan. Ina suke? Al'ummar Gashuwa, an jawo muku ruwa? Da gaske famfon ruwa ya kai anguwa ma balle cikin gida? Ko wayannan tandodin da ya je guda biyar su ne tandodin biliyan 6? Wannan tandodi da aka yi wanda ba sa amfana al'ummar Gashuwa da komi, ba sa aiki. Mai gidanku idan Dr. Ahmad Lawan idan ba ɓarawo ba ne, ina wannan kuɗin? Mun ga karnukan 'yan siyasa, yaran Ahmad Lawan, sun fito suna yi ta zagin mu, suna cewa wai wasu suka samu. Akan 5,000 kun siyar da, kun ba da jinanan 'yan uwanku. Wannan yana gab da ya yi kamanceceniya a ce kun ba da jinanan 'yan uwanku, saboda kun san abin da yake faruwa cikin garin Gashuwa, inda muke ta rasa iyayenmu, ƙannenmu, yayanninmu, abokananmu. Don haka yaran Ahmad Lawan, ko ku yi shiru ko kuma wallahi akwai abubuwa da yawa wanda ba za mu faɗa ba. Mu yanzu damuwar mu al'ummar garin Gashuwa, a samun mu da al'ummar Gashuwa dialysis, saboda duk wannan dialysis ɗin da muka yi ta kira da tun farko kun kawo ta, da wannan magana bata fito ba. Saboda me? Muna neman ma sauƙi yan uwan mu talakawa da suke kamuwa da wannan cutar, muna neman musu sauƙi ne. Don haka da mutum ya yaba, da mutum ya goyi baya, da kan mutum ya goyi baya, wallahi a shirye muke, sai da muka shirya sannan muka fara wannan uzuri. Don haka shawarar da zamu ba Dr. Ahmad Lawan, har yanzu lokaci bai kure maka ba. Wallahi ko ka zo ka yi wannan ayyuka, ko kuma wallahi kai da mulki har abada. Wallahi in dai ƙuri'a ce za ta sa ka ci mulki, to wallahi ba za ka same shi ba. Don mun tabbata yanzu ba wani mutum mai hankali mai tunani da zai ƙara zaɓar ka a matsayin kai ka zama shugaban.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da safiya, barkanmu da waye gari a cikin wannan safiya mai albarka wadda suke 27 ga watan 8 2026. A labaran cikin gida Najeriya, musamman jihar Kaduna. A kun ji cewa shugaba Uba Sani, wato gwamnan jihar Kaduna, ya ƙaddamar da karatu kyauta ga 'yan jihar Kaduna dan 2026 zuwa 2027. Yanzu ya kamata duk wani ɗalibi ko wani yaro wanda bai zuwa makaranta, iyayen su zuwa shi makaranta. Sun ce sun ɗauki wannan mataki ne domin yaƙi da jahilci. A daidai gefe guda kuma kun ji labarin cewa sojoji an kama 'yan ta'adda, an kwankwato yara mutane guda 75 a Birnin Gwari, har da ƙananan yara wanda aka yi garkuwa da su. A daidai gefe guda kuma kun ji yadda Gwamna Uba Sani yake shirye-shirye zai kaddamar da wa'ansu abubuwa masu muhimmanci ga 'yan jihar Kaduna. A daidai gefe guda kuma kuna jin cewa Tinubu dai har yanzu tsuguni bata ƙare ba tsakanin shi da mataimakin shugaban ƙasa a baya, wato Atiku Abubakar, da kuma mai ci yanzu, wato Bola Ahmad Tinubu na jam'iyyar APC, wanda kuma Atiku yana jam'iyyar ADC, wanda kuma ana ta kai ruwa rana saboda shi mai neman kujera ya ce zai dawo da tallafin mai, wato subsidy, wanda kuma shugaba mai ci yanzu yake cewa dawo da subsidy wannan ya nuna cewa mutum bai san siyasa ba kuma bai san tattalin arziki akan siyasa ba. A daidai gefe guda kujerar take ci yanzu muka ga magoya baya sun fito suna cewa tabbas abin da Tinubu ya ɗauka shine daidai. Sai dai 'yan Najeriya suna ganin cewa ba daidai bane, saboda wannan ranar da aka kaddamar da shi, lokacin da ya ce ya ce subsidy shine ya tura talauci gidan kowa a Najeriya, wanda kuma kowa ya ji a jika, wanda kuma har yanzu mutane ba su ga kangin nan ba. Wannan shine halin da ake ciki har yanzu, kangin ne da aka shiga ba a fita a baya ba. Wannan halin da ake ciki kenan, kuma har yanzu suke ganin cewa yana ɗaya daga cikin abin da ya ta'azzara farashin mai ya hauhawa a jihar da Kaduna da kuma ƙasa baki ɗaya. A daidai gefe guda kuma kun ji labarai cewa gwamnoni guda 36 ne suka yi zama a Abuja jiya, wanda kuma sun tattauna abubuwa masu mahimmanci wanda abin da ya shafi siyasa da kuma harkan gida Najeriya. Wa'innan su ne abubuwan da suke faruwa a halin yanzu.
A dai lokacin da aka kaddamar da yakin neman zaɓe gurbi da saƙo a Najeriya, yanzu babu inda ka taro, yawanci 'yan siyasa ne ake tattaunawa dangane da wa'ansu suna so su ƙara maimaita kujerunsu ko kuma su yi tazarce, a daidai lokacin da kuma sababbi suke nema su hankaɗe su, su kuma su hau wannan kujera. Wa'annan shine abubuwan da suke gani. A daidai gefe guda kuma muna ganin cewa idan har aka ce wannan jahilci da yakin da ake nema da shi a jihar Kaduna, da aka ba da karatu, gurbin karatu kyauta, free education ga kowane ɗalibi da ke jihar Kaduna, shin masu sauraro, kuna ganin cewa zai kauda 'yan bandit, kuma zai rage wani raɗaɗi, kuma zai taimaka wa ci gaban jihar Kaduna? Ko wannan dai shine abin da muke bukata mu ji daga gare ku da comment section. Shin zai taimaka a daina yawan bandit ɗin nan, ko dai sai an ƙara da wani saɗan? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaron El-Rufai, Bashir El-Rufai, ya ce Atiku zai iya cin zaben 2027 saboda karɓuwan da yake samu a core Northerners, wato yankin Northwest, wanda bai taɓa samun shi ba a tarihi. Yaron Nasiru El-Rufai, Bashir El-Rufai, ya ce Atiku Abubakar zai iya cin zaɓe saboda ya samu karɓuwa na farko da ya taɓa samu a tarihin siyasansa, wato ainihin mutanen yankin arewa, wato mutanen da suke yankin Northwest. Wannan karon ya samu unprecedented support, goyon bayan da yake samu daga yankin da bai taɓa samu a tarihi ba. Ya ce wannan yana dangana shi ne da halin Atiku na baya nuna bambanci, ƙabilanci da yake yi. A kowa ya san cewa Atiku Abubakar ba shi da ƙabilanci. Ya ce wannan ya ba shi dama mutanen Northwest suna son sa. Wannan karon 95% zuwa 100% mutanen Northwest suna son Atiku Abubakar. Ya ce siyasan 2027 zai sauya. Ya ce zai sauya ba don komai ba saboda maganan da Atiku Abubakar ya yi, abin da yake damun miliyoyin mutanen Najeriya a zuciyarsu shine maganan cire tallafi da Atiku Abubakar ya ce zai dawo da tallafi idan ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Ya ce wannan maganan kaɗai zai sauya batun 2027, wato zai iya bashi nasara a 2027. Ya yaba wa Atiku, ya ce wannan karon Atiku yana da goyon bayan yankin da tafi kowane yanki a arewacin Najeriya. Na jima ina faɗan wannan magana. Mutanen Northwest a da ba su fahimci Atiku Abubakar ba, amma alhamdulillah yanzu sun fahimci siyasar Atiku Abubakar. Na farko, Atiku Abubakar bai da ƙabilanci. Shine mutumin da a shugabanci a tarihin Najeriya ba shi da ƙabilanci, baya nuna ƙabilanci. Duk wanda ya zauna da Atiku Abubakar zai ga Bahaushe, zai ga Bafulatani, zai ga Kanuri, zai ga kowane yare a gidansa. Kowa kuma ba tare yana nan yana tare da shi. So mutum ne wanda ba shi da ƙabilanci, mutum ne wanda yake son baya duba yarenka ya soka. Kai mutum ne, abin da yake duba humanity first, abin da yake duba kenan. Baya duba yarenka ko addininka, shi yana son ka a matsayin mutum. Haka Atiku Abubakar yake. So Atiku Abubakar mutumin kirki ne. Mutanen yanki, wato ba yanda na gane cewa Atiku Abubakar zai yi nasara a 2027, mutane Allah yana sa musu ilhaman gane wanda zai iya cin zaɓe. Ku duba ku gani yanda ake yabon Atiku Abubakar. Duk comment section, ku duba ku gani yanda ake yabon Atiku Abubakar, yanda matasa suke son Atiku Abubakar, yanda matasa suke jajircewa Atiku Abubakar. Wannan shine alaman da zai nuna maka cewa 2027 Atiku Abubakar za su zaba, despite cewa gwamnonin gaba ɗaya suna jam'iyyar APC, amma matasa suna tare da Atiku Abubakar. Wannan shine dalilin da zai bashi nasara. Na farko shine manufofinsa. Na gaya maka yana da manufa mai kyau. Manufar shine ya ce zai dawo da tallafi. Idan ya dawo da tallafi kuma zai kawo wani tsari, ɗanyen man da ake tonowa za a yi refinery, za a sashi a refinery wanda za a ringa saida gidajen mai mai rahusa, wanda kowa ba zai ji a jikin shi ba, wanda zaka iya biyan kuɗin asibiti, zaka iya biyan kuɗin transportation, zaka kuma siyan taki cikin mai rahusa. Wato a taƙaice duk abin da zaka siya zaka iya siyan shi mai rahusa, kuma zai kawo accountability wanda kuɗin da ake samu 'yan Najeriya za su san nawa ake samu, kuma me ake musu, kuma a ina ake kashewa. So manufan Atiku manufa ne mai kyau, yana da manufa mai kyau. Shi yasa na gaya maka wannan karon mutanen Northwest sun embracing din Atiku Abubakar, sun karbi Atiku Abubakar 100%. Yankin da ya fi kowane yanki yawa, Yankin da idan ka ci zaɓe, ka ci zaɓen shugaban ƙasa. Yankin Northwest alone suna da 23 million register vote, suna iya kawo 17 to 18 a zaɓe, suna iya kawo kusan 15 million vote, suna iya kawo a zaɓe. So idan baka iya cin Northwest ba, ko da wancan karon Atiku Abubakar ya ci Northwest amma bai samu 100% ba. So amma wannan karon yanda Atiku Abubakar ya sa a yankin North East kan gaba ɗaya wannan nashi ne. Ko ya za ka yi, mutanen North East suna tare da Atiku Abubakar. Yanzu kuma ya samu karɓuwa a North West, a North Central ma ana son Atiku Abubakar, a South South ana son Atiku Abubakar, har South West ma ana son shi, kai har South East ma ana son shi. Shine mutumin da kowane yanki ake son Atiku Abubakar saboda ba shi da kabilanci. A tarihi ba yanda za ka sa Atiku Abubakar ka zarge shi da kabilanci, saboda ba shi da kabilanci. Shi kowa nasa ne, ba shi da kabilanci. Bari in gaya muku wani abu, idan baka sani ba ka sani, Atiku Abubakar shi zai ci zaɓen 2027 insha Allah. Wanda suke jam'iyyar APC ma suna tare da shi, in ba ku sani ba. Gwamnoni da yawa za su yi anti-party ba, da gwamnoni sun gane cewa inda al'umma suka dosa nan su ma za su bi. Inda al'umma suka dosa nan gwamna zai bi, saboda baya so ya faɗi zaɓe. Babu gwamnan da yake so ya faɗi zaɓe. So in sun gane, gwamnoni arewa sun gane inda matasan arewa suka dosa shine Atiku Abubakar suke so, su ma nan za su bi, saboda ba sa so su faɗi zaɓe. So 2027 na Atiku Abubakar ne. Duk mai fahimtar siyasa ya gane cewa Atiku Abubakar zai ci zaɓen 2027. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokacin. Oga Tariff Oga Sanction ya ce cewa wannan yarjejeniyan ko sa hannu da suka yi na Mecca Agreement, wannan unilateral da Turkey, Pakistan da Saudiya, ya ce abu ne mai kyau, abu ne wanda yake abun sha'awa, amma abun haushi shine ba su kira su ba, su ƙasar su kenan ta zo ta shiga cikin wannan abun nan. Ku rubuta mini a ƙasa me shi hakan yake ni kuna ga ya kamata su kira shi. Oga Tariff Oga Sanction ya ce cewa yaƙi da Jamhuriyar Musulunci ya kawo ƙarshe ko ya kai ƙarshe, amma su sani ya zama dole dole don Allah su buɗe Strait of Hormuz. Yaƙi bai kai ƙarshe ba, ka ce baka yarda su samu wannan makamin ba, to ka je ka ɗauki makamashin makamin mana, ko ka je ka buɗe Strait of Hormuz. Ina kaduranmu jahilai na nan yankin namu da ke kuwa suna yaba Oga Tariff Oga Sanction? Shi ya faɗa da bakin shi, yaƙi ya kawo ƙarshe amma a buɗe Strait of Hormuz. Me yasa yake bin ƙasashe su shiga ciki a buɗe, bai son a yi zaɓe ba a buɗe wannan wurin ba? Don gane wani jirgi a ruwan Strait of Hormuz mai ɗauke da ɗanyen mai, wanda ya je bi umarnin da Oga Tariff Oga Sanction ya faɗi cewa wai duka sun kwashe wayannan bama-baman, wasu kuma sun tata da su. Yanzu ruwan Strait of Hormuz buɗe yake, ba matsala mutum su bi. To jirgin ya bi ya kama da wuta don ya bugi wani bom ɗin da aka ajiye a ciki. Ku rubuta mini laihin wane ne? Laihin Oga Tariff ne ko laihin direban ne? Mun hango Baba Vladimir Putin yana magana akan cewa sun samu yarjejeniya da sa hannu na magana harkar nukiliya da ƙasar Jamhuriyar Musulunci, kuma an biya ba bashi. Saboda haka wanga abu ne wanda yake abun farin ciki da abun nasara wanda suka kula da su da ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Ka rubuta mini a ƙasa, ka ji daɗin wannan abun ko kai ma baka ji ba? So jama'a, kun ji yadda abubuwan suke tafiya. Jamhuriyar Musulunci da Baba Vladimir Putin sun sa hannuwa akan maganan nukiliya, kuma ƙasar wasan ɗan kwaikwayo tana nan tana ɗiban wuta, yayin da muka hango an yi wani girgizan ƙasa, wani flood ya taɓa Nepal wadda suke makwataka da ƙasar Xi Jinping, China kenan. Yayin da kuma muka gani cewa tsakankanin Lebanon, Gaza da haramtacciyar ƙasar mamaya, haramtacciyar ƙasar mamaya na nan na taɓa wayan ga wuraren. A Turkey kuma tana nan tana ta ƙara kawo kayan yaƙin ta a ƙasar Syria. Bab al-Mandab ma yana nan kulle, wasu ƙasashe ke bi, wasu ƙasashe kuma sun haramta musu bin su. Strait of Hormuz kuma still yana kulle shi ma, sai wanda ya bi umarnin abubuwan da aka ce zai iya bi. So jama'a, so far so good. Abin da nake da shi kenan. Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya biya mana bukatunmu na alheri. Na gode.
A shugaban sojojin saman Jamhuriyar Musulunci Amir Hamami ya fitar da sanarwar cewa su yanzu they are 100% ready to protect Iranian and Iran or Iran and Iranian. Wata kan su shirye suke, sun riga sun kimtsa domin su kare ƙasarsu da kuma mutanen ƙasarsu. So Allah ya taimake ku, Allah kuma ya kare muku jagoranci.
Allah ya ba ku ikon dursuna hancin maƙiyanku ko azzalumai waɗanda ke kashe ƙananan yara a duniya a ƙasa, ku ja shi ya gurje, alfarmar Sayyidi Sadati. Jama'a, sai a ƙara ta Jamhuriyar Musulunci, saboda Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Amerika tana nan tana ta bi ƙasa ko ina. Yanzu kun ga da ta ƙyale Pakistan, amma sun gane cewa babu ƙasar da Iran za ta ji magana ta irin Pakistan. Yanzu sun dawo Pakistan din dole dole, sun dawo Pakistan ba dan Allah. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allah ya samu dace. A giwa ilahu gagara kai Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Iran ba. Jama'a, yau Chief Commander na IRGC ya fitar da magana kakkausa kuma mai tada hankali, mai firgita zuciyar makiya na Jamhuriyar Musulunci, inda ya ce daga yanzu kowane training za su ba sojojinsu, kowane yanayi suke, a kowane lokaci za su koma offensive, su daina defensive. Watakan yanzu kowane soja ma za a bashi training ɗin kai farmaki waje, ba ma wai farmakin kare ƙasa ko tsaya don kare ƙasa, a'a, yanzu kawai duk inda suka ga duhu duhu za su saka wuta ne, duk inda suka ga wani luku-luku kawai za su surna na wuta ne, nake gaya muku. To Allah Ubangiji ya taimake ku, Jamhuriyar Musulunci. Allah ya aza ku bisa kan makiya. Dukkan inda azalimi yake, Allah ya murkusar da shi. Allah ya ɗaukaka a adalci da gaskiya. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allah ya samu dace.